Tun bayan da Najeriya ta koma tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, ƙananan hukumomi sun yi ta fuskantar koma baya wajen gudanar da ayyukan raya al'umma saboda matsalar cin hanci da kuma tsarin gwamnati mai rauni. Ilyasu Kasimu ya ziyarci wata ƙaramar hukuma a jihar Filato don ganin yadda mutane ke fama da rashin abubuwa.
Wannan asibiti da ke garin Yalwa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, Najeriya, asibiti ne da ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙaramar hukuma. Kuma bisa ga alamu, wannan asibiti wanda akalla mutane sama da 5,000 suka dogara da shi domin samun kiwon lafiya yana buƙatar kulawa.
To, gabaki ɗaya dai wannan asibiti, abin da ya shafi nan Yalwa da Holzangam da Yarje duka da kuma cikin Holcan ciki ma, gabaki ɗaya duka nan ne. Aƙalla dai zai zamanto yana kula da mutum da ba su kasa 5,000 ba.
So rashin solar system da kuma wutan lantarki damuwa ne babba ga wannan yanki ko kuma asibiti. Na biyu, ma'aikaci ba su da wurin kwance, staff quarter kenan. Asibiti nan kuma yana buƙata aiki awa 24.
Gaskiya ƙalubalen kamar da ake fuskanta, kamar ko da daddare wani lokacin naƙuda ta kama mutum, to wani lokacin an zo gaskiya ba likitoci. Don na kwanta a nan ma kusan watannin baya da suka wuce, ina ta jira sai da aka shiga gari aka siyo min alluran da za a min da ruwan da za a sa.
Haka idan ka ziyarci makarantar firamare ta LEA da ke unguwar Sabon Layi a Jos ɗin, za ka ga ita ma tana buƙatar kulawa.
Akwai matsaloli sosai. Yau za ka samu yawanci ajujuwanmu ba bencina, yara za ka samu wani lokacin a ƙasa suke zama suke karatu. To kaga wannan al'amari ba jinka, ana ruwan sama. Yanzu akwai kwanukan nan mafi akasari ana ruwa sai dai ruwan ya yi ta zuba, a gyara nan ya fashe, a gyara nan ya fashe.
Kusan muna da azuzuwa guda 54. To a cikin azuzuwa guda 54 ɗin nan, a wancan lokacin kwata-kwata azuzuwan da ba a karatu a cikinsu guda uku ne. Amma yanzu ga baki ɗaya waɗanda ake karatu a cikin wannan azuzuwan kwata-kwata ba za su fi guda 10 ba.
Da daɗewa, kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya da ke tahowa daga gwamnatin tarayya sai sun biyo ta hannun asusun gwamnatin jihohi kafin su zo musu, kuma sai abin da gwamnatin jihohin suka ba su za su yi amfani da shi wajen yi wa al'ummominsu hidima.
Mutum ya tafi asibiti, idan bai iya biyan kuɗin asibiti ba, ya zama wajibi ya zo local government, ya je wani department ana kiran social services, ya je yi complain, a je a tabbatar da wani fa ba ƙarya yake ba, gaskiya ne, haƙƙi ne na gwamnati ta biya wannan kuɗin. Mutum zai taka ne kawai je local government, a'a na abin nan ne. To dole muna buƙatar wannan, muna experience din wannan matsalolin, batun maganar ruwa, batun maganar ba abin nan magunguna a asibiti. Ga abu kana so ka yi amma ba za ka iya yi ba, saboda mene? Saboda babu kuɗaɗen da za a yi su. To irin wannan dole akwai wannan matsalolin, sai kai ta ma mutane magana, kana ta wani ma yadda, wani ma ba zai yadda ba, haka dai ake ta manage. Shi yasa da wannan lamari ya zo, za ga talakawan Najeriya gabaki ɗaya suna murna. A cikin wannan lokaci da rayuwa ta yi tsauri, ta yi ƙarfi, in an ba da kuɗi a can sama baya sakowa ƙasa.
Wannan, in ji masana, shi ne babban dalilin da ya sa makarantu da asibitoci irin waɗannan da sauran ababen amfanin jama'a mallakar ƙananan hukumomi a Najeriya ba su samun kulawar da ta dace.
Idan akwai buƙatar wato magunguna a asibitocin nan, cibiyoyin kiwon lafiya na farko, bai da ƙofar zai ce bari a je a samu mai girma gwamna ko kwamishina, amma za su iya tashi kai tsaye su samu gidan shugaban karamar hukuma, su tafi ofishin ita wannan karamar hukuma su kai kokensu da sauransu. Kaga wannan mataki da aka ɗauka na wannan hukunci ya yi kyau daidai. Ni ina tunanin abu ne mai kyau, duk da ina ganin akwai sauran aiki.
Ra'ayoyi sun bambanta game da wannan hukunci da Kotun Kolin Najeriya ta yanke na cewa gwamnatin tarayya daga yanzu za ta iya baiwa gwamnatin ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye ba tare da ya biyo ta hannun gwamnatin jihohi ba, duk da cewa wasu suna da ja kan yanke wannan hukunci. Amma idan aka yi la'akari da halin ni'yasu da al'umma suke ciki, musamman a can ƙasa matakin ƙananan hukumomi, saboda rashin ababen more rayuwa kamar su makarantun firamare irin wannan da asibitoci da dai sauransu, za a ga cewa wannan hukunci da kotun koli ta yanke ya zo a kan gaba.
Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.